Yanzu ga wani bala'i na cutar da arewa wanda sama da shekara ɗaya 'yan kudu suna enjoying, amma ɗan arewa bai sani ba. Wato maganar iskar gas nan da ake yi ta mota CNG, ɗan arewa san bai santa ba. Amma yanzu idan ka sha iskar gas ɗin ta naira 3,000, za ka yi tafiya kilomita 150. Amma yanzu daga Zaria zuwa Kano kilomita 120 ne, sai ka sha man 30,000. Honorable, a Lagos kawai gwamnatin Bola Tinubu ta yi santa ta CNG ɗin nan guda 68. Babu a Kaduna, babu a Jigawa, babu a Kano, babu a Katsina, babu a Zamfara, babu a Sokoto, babu a Kebbi. A Ibadan gwamnatin tarayya ta yi CNG santa guda 18. Babu ɗaya a Adamawa, babu a Taraba, babu a Bauchi, babu a Gombe, babu a Maiduguri, babu a Yobe. A jihar Delta gwamnatin tarayya ta yi CNG center ɗin nan guda 11. Babu a Neja, babu a Kwara, babu a Kogi, babu a Benue, babu a Nasarawa, babu a Plateau. Honorable, mu yan arewa 'yan Najeriya ba ne? Abin ba da ake tunani na kama da karya da ƙarfi, sai Allah yadda ake komai. Shikenan yanzu mu ai ta jamma ana jagaba, amma dan arewa bai san an sashi a gaba a jashi ba. Akwai bala'in da ya wuce wannan? Sai ka je ka sai omo a Lagos naira 1,000, ka siye shi a Kano naira 4,000. Me yasa? Saboda fetur muke sha. Najeriya kawai ta wasu mutane ce. Ya kamata, honorable, da kai da yan uwanka, in an koma hutun Easter ɗin nan, ku yi kuduri ku ceci mutane. Wannan abin da mukawalan da kuke kai fa temporary ne. Kan ku je wasu sun je, gobe wasu ne. Saboda bala'in da zai samu mutum ya zai shafi babanka ko babanka ko ɗanka ko ƙanin matarka ko uban matarka da kai dai, ko da gida kake da shi a Dubai ko a Ingila ko a Amerika, kana da yan uwa a Kano. Saboda haka wannan abu ba da ka na faɗa ba, ka je ka shiga website ɗin ka duba www.pci.government.ng, za ka ga wannan rabon. Za ka ga Lagos tana da 68, za ka ga Ibadan suna da 18, za ka ga Delta suna da 11. Ko ɗaya babu a arewa. Ku dubi girman Allah. Wallahi idan kuka ɗauka.